Ce ma sabawan Allah sun yi su cire ka summa ko kasa cire ka ƙarfi gabawan Allah. Zaki ciro mai aiki sai na ga gwamnan kirki rana a dan mai shanya. Ka tsara filin jirgin sama wannan ina mai tafiya a zauna a sha labari. Sarki da kayan yaƙi, giwa da ƙarfi daji, wannan batun manya ne.
Kagan an yi babbar sallah, an yi ƙaramar sallah, kaga ai ya ishi kuwa. In dai ba a ce kana wani gari, in dai sai ka zo, sai ka zo. Shi ne. Inda a ce harkar siyasa muke yi ne, sai a ce kullum sai ka zo. To in ka zo wannan ma ba matsala. Da shi ɗan siyasa kullum ana cikin activities ɗin da za a yi ta taruwa, a yi ta taruwa. Kuma yanzu kaga akwai karatu, akwai harka abubuwa da sauransu. Amma still dai na ƙara ba ku shawara, duk wanda yake ɗan ganin karatunsa zai iya yi, ya yi ƙoƙari a ƙarasa karatu. Kada a zauna ba a karatun a wani abu. Wanda kuma already yana kasuwa ya mai da hankali. Amma ni musamman kamar yanzu duk abin da za mu yi da ilimi muke bisa. Assalamu alaikum warahmatullahi. So ka kai kuma da kaji, eh, to shi kaza kaza, to a taimaka. Saboda wani abin kuma kana sane, yanzu akwai wanda sun yi waƙoƙi da yawa. Akwai wanda sun yi waƙoƙi da yawa. To ka ga ji irin wannan, irin wannan lokacin daga nan zuwa gaba duk muna da shirye-shirye. To a irin su duk in an zo aka sake wani challenge ko waye ana da sunayen ana nan ana yi, ana yi, ana yi. Wani abun ma mu yi mu gama mutanen gari ba sani mu muka yi. Wani kuma yawwa, to duk irin haka. Wannan shi ne. Sai in ce wa mutum to bari wani lokaci yana hira da sun ce kaza kaza ne, me yasa baka zo ka ga ba? A ai bana haka. Duk sun sani, shi yasa yanzu duk wanda na ga dama yanzu zan ɗaga waya. In dai da number sa zan kira ma shi in sa a hands free muyi magana. Saboda ba za ka taɓa ji na duro ma da wani ba. Saboda me? Shi ɗin wannan wani lokaci za ka tsitsiye mutum ne baka sani ba. Yana jin nauyin ka, ba zai iya ce ma a'a ba. So su mutanen da suke nesa, irin jan hankalin da za mu yi musu. Za a zo ku yi haƙuri a samu abin nan. Yanzu wannan lokacin kamar sallah, sai muke so a ce to a sallah akwai rana guda ɗaya wacce ta fans. Ka gane? Ko mu haɗu a nan ɗin ya danganta idan mun samu yadda muke so, mun samu gu na kusa a nan mun siya, sai mu haɗu a ciki mu zauna mu yi nishaɗin mu. In an haɗu a lokacin za a haɗu a yi rayuwa iri ɗaya. In ba mu samu a nan ba dai mu matsa inda muka gani. Idan ya zamana a ce zan ɗau 10,000 in ci kuɗin mota in taho gari. In na zo goman nan ta ƙare. Shi ne. Kaga su kuma wancan 'yan bijilantin rana ina ganin sun zana wani. Gashi yana kuka kuma ya guna ya zo. Kaga ya zan yi, ai da nauyi. Su ganin suke yana ta zagaye ana.
Ba sai su ce
Su kuma sai kai da ya tashi musu magana sai musu biyu. Sai suka ma duka. To abin da ciwo na sa suka ɗauke shi aka je aka sa shi a mota, aka ba shi kuɗin mota ya tafi. To in aka ce za a yi ta tafiya a haka, mu kanmu ba za mu gyara society ba. Yanzu suna ji da yawan ku nan a waya masu Musa su Auta duk kawai zan ga mutum a waya, a waya, a waya, a waya, a waya. Aka zo aka zama ɗaya. Yanzu Musa a nan ba wanda bai san shi ba a nan cikin gidan. Kowa san da ma su yi mu'amalarsu da 'yan gidan ba ban sani ba. To haka rayuwa take, kana ganin ka a can Nijar ina nan. Kawai kana abinka dan Allah, ni ma ina yi dan Allah. So sai ga kawai sanda za a haɗu a mu'amala ba a sani ba. Nan ni ban san so nawa ya kwana a nan gidan ba. Ban sani ba. In ya tashi shi ya sa Abdallah na kuma haka aka haɗu. To haka rayuwa take. Lokacin da kake abu lissafin ka in dan Allah kake, wallahi Allah zai kai ka duk inda kake so.
Amma mutum yana zai to zan to da saboda kuma ɗin yawancin mutane da ban sani su waye ba a ciki ana complain. Baƙin sai su ce min an ce musu su zo, sai da suka zo aka kashe waya. Baƙin sai su ce a'a, kaza kaza kaza. To na kasa gane daga ina ne ake samun wannan matsala. Ka gane? Abin da zai yi kawai zai yi, abin da ba zai yi ba kawai ka fito ga mutum.
Dai ba appointment.
Yawwa, so da yawa mutane za su zo nan su zauna muna magana, me ya faru? Wallahi Sarkin Kano ne nake so in je a ce masa kaza, ko Sardaunan Dutse ko ɗan Adala. Kai tsaye zan buɗe waya in ce ma ni ma nan na fi wata ban gan shi. Dan me dalili? Ba za ka bari kawai matsala ɗaya ce, eh to na gane kai masoyinsa ne ko kuma harka ce da shi zai ɗauki, to zan zo. Ka sani abu ne na kuɗa ku duba taimaka masa zai ƙara ya samu ya
Rashin lafiya da sauran.
Wane bai da lafiya, an duba an je asibiti ba kaza kaza, an abun ma ya gagare ku kanku, sai ku ɗaga to wane ne yake da kaza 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 kaza.
Allah ya taimaki sarki.
Abin da za a iya yi saboda shi ne, tunda in ba haka ba ku kun tashi ne kun tafi can kuna taimakon wasu, ku ana ganin ku. Da ku sadakan ma ina ji ne laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa ata al-mala ala hubbihi, sai aka fara cewa zawil qurba, na kusa da kai.
Allah ƙara lafiya. Saka baka. Ƙara lafiya. A ilimi ga waƙa.
Ya fara kusanci a nuna ma girman ya fara daga su dukiyar ka ta fara amfanin na kusa da kai, sannan ta ƙara gaba gaba, wancan wancan wancan. Yau ina mana fatan alheri, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa wannan abin da za mu ya taimaki rayuwarmu ta duniya da ta lahira.
Amin.
Kuma ba mu juriya ya cika mana burin. Dan duk abin da za ka yi sai Allah ya yarda. Yawwa, sai Allah ya yarda. Sannan kuma bare maganar baƙi masu zuwa daga gari gari. Wani lokacin sai ka ɗau abin kamar wasa. Dan na fi so a ce in baƙo ne zai zo, to kar a ba shi dama, a bari sai da wani event sai ya zo. Idan zai zo da event, to zai fi masa daɗi. Yawwa, zai fi masa daɗi. Amma za ka iya ka zo ka, yawwa, kai da mutum kun tattauna duk yadda yake yi, ka fito. Ita gaskiya, ka san matsalar da take faruwa. Ita gaskiya za ka ga ta daɗe tana ba mutane wahala. So amma in ta hau hanya kuma sai ga ba wani abu da yake mata nauyi ko cikas. Duk yadda za ku yi da shi, kawai kar ka ba shi dama. Ba fa magana ka jirga shi, to bari zan duba.
Ba tsari yake.
Ka fito ka gaya masa kawai, ku ne kuka zauna kuka ga bai dace ba. Kaza da kaza da kaza da kaza. Yawwa, mun tsara saboda muna ba wa baƙi da suke zuwa daga wani gari wahala. Tunda it's not easy. A nan gidan in ba mutum kwana zai ba, sai ga wani lokaci ban haɗu da shi ba. Ka tashi, ka kwanta, na kwanta 8, na fito 4. To, ta yaya za ka haɗu da wani? Ko ka fito 5 ko 6. Duk ba zai yiwu ba. Wani lokacin ma kaga ina can saman can a can zan sauka. Kuma duka ta ko waye ina kallon sa daga nan, ba zan tsaya in gane wancan waye ba ko me ya zo yi. Ba zai yiwu ba. In ka ce haka aka, to duk wanda zai zo wucewa, gara ka je can ka zauna. Yanzu nan da ya gani, mun lokaci kaɗan muke tsaya mu ɗaga nan mu rufe shi, sai a juya shi a mai da shi cikin nan. Ya koma kawai ina kallon na a rushe katangar nan yake kallo, to kaga ba zan ga komai ba. To lissafi ta rayuwa kawai ka gaya wa mutum gaskiya. Eh wallahi, in ma ka zo wahalar banza za ka yi. Na ɗaya a yi. Saboda wani zai zo yau, in ya zo yau kuka gaisa aka yi harka ta aminci da sauransu. To wani gobe in ya tashi zuwa, in shi wannan ya tashi zuwa sai ya ɗebo mutum biyu. Shi In ya zo da mutum biyun nan, na ɗaya bai da inda zai kwana.
Ina katsewa ne.
Kaza kaza za ya da amma ban yadda mu ɗau irin na ragowar mutane. Ka san wani lokaci abin yana zama kamar mu kullum muna tafiya da taimakon Allah. Wannan kullum muna Allah godiya. Godiyar shi ne ita kanta masana'anta akwai abubuwan da za su taso wanda za ka sa ido ga 'yan masana'antar ku ne za su taya ka murna ko su, amma ba za su kula ka ba, sai ga kuma Allah ya kawo ku da kuke ba a cikin masana'antar kuke ba, gashi mun zo da ku muke mu'amala. Tunda in san samu ne waɗanda suke cikin masana'antar duka su za a gani a nan, wanda already tare muka tashi da su da sauransu. To gashi yauwa, ita rayuwa ita haka take tafiya. Lokacin da wani zai nuna baƙin ciki akan lamarin ko hassada ko waye, to ka kautar masa da kansa. Ba wani wanda ya in Allah ya sa mutum zai shekara 1000, to cinsa da sansa shi ya san inda zai nema. Yauwa, kuma wane ya zo ya gaya ma magana mai daɗi ce mara daɗi ce, kawai ka gode wa Allah. In mai daɗi ya gaya ma sai ka gode wa Allah. Yanzu nan na gan ku, Allah kaɗai ya san godiyar da nake masa. Sai na kawai in wane da wane da wane gashi ba uwa ba ba uba ba, ba ma ka taɓa tunanin za ku tashi ba, gashi an zo wani abu ya haɗa ku soyayya. To duk irin waɗannan, in kuma wani ne ya zage ka yana zagi kai ka ji kai, to mutum dubu nawa ne wanda suke layin su suke kusa da su duk bai iya zagin su ba, sai kai ya tsallako ya ka san wani abu ne na in aka ce kullum za ka kwafi abun wancan, ka kwafi na wancan, ka kwafi na wancan, kullum kai dai sa ido kana kallon wane yana kwaikwayata, wane yana kwaikwayata, ya fi da a ce kai ne kullum kake ta lissafin da za ka by force ka dinga tura kanka, to ba za ka dinga gane failure ka ba. Yawwa, amma mu da muke ciki za mu iya yi. Sannan kan mu manta da matsalolin mu junanmu tukuna. Yawwa, abin da ya shafi karatu da sauransu da lafiyar mutum, wannan za ku iya mai da hankali a cikin ku, za ku duba wane fa yana da.
Institution ɗinsu ba ko ana wannan ɗinsu. Amma in sha maka Allahu, in dai ana yin tafiyan nan za mu samu matsaya, za mu samu inda za mu rinka taro da wasu abubuwan na wannan ƙungiya za mu rinka tafiyar da shi. Kamar ofis ko kuma wani waje dai, wani waje keɓantaccen waje dai inda ba za a rinka temporary ba, saboda ƙungiyar taro ma a temporary yana da matsaloli, saboda ƙasar nan ba tsaro. Inda aka kun yi kwamba za a zo a ce menene ko wani abun kuke shiryawa ko dai gashi nan dai da sauransu. Amma dole muna roƙon duk wanda yake tafiyan nan gaskiya sai ya jajirce, saboda gaskiya muna yin ta ne tsakaninmu da Allah, kuma soyayya Ubangiji ne yake sa shi ya dora mana ta sani, ba don wani abu ko wani. To amma wasu kamar yadda na faɗa, wasu za su ce fa suna son ka, amma ba soyayya ba ne, manufa suke nema su cuce ka. To don Allah duk da masu irin wannan halin, tunda ba gane su ake ba dai, dole sai tafiya ta yi tafiya mutum yake bayyana kanshi. Za mu tsaya, za mu tantance, za mu duba duk wanda yake da wani motsi. Kuma a cikin fom ɗinmu da muka yi mun saka dokoki da in za ka iya ka yi, in ba za ka iya ba ka kamata tafiyar mu, domin kowane hukunci za mu iya ɗauka a kanka in kai mana irin wannan abu. To ina ji da haka zan ba wasu dama, saboda akwai abubuwan da za a tattauna kuma da lokaci da yake tafiya. Assalamu alaikum.
To ina ga dai wannan su ne ajandojin mu dama da muka zo da su. Sai gida zai ba mai martaba wuƙa da nama ya abin da ya hau doki ya sukuwa kafin a rufe taro, inda duk shawarwari dama mun tattauna su ko mu zo nan. Ko?
Assalamu alaikum.
Eh, shi ne dama an ba shi
Allah ina shawartar mu da duk wanda yake da shawara yake ganin tana da muhimmanci a gurin nan, kafin mai martaba ya fara magana ya tashi ya ba mu, watakila za mu iya karuwa da ita.
Ana magana za a Gida a buɗe yanzu mai martaba zai magana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ni da wayata kana magana bidiyo zan yi kai.
Irin wasu ƙananan ƙananan matsaloli da abubuwa da suka dinga gudana a baya.
Sai muka ga to ya zami mu magance wannan tafiya din, wannan matsalar da take ta faro mana a cikin gida. Sai muka yanke a hukuncin to a cikin mu a duba a ɓoye, a yi bincike a gano su waye suke iya suke wannan tafiya tsakani da Allah.
Tana yi Musa.
Me tafiya tsakani da Allah? Wanda zai yi tafiya ba don wani abu ba, ko don ya samu wani riba, ko don wani a'a, ka yi tafiya kamar yadda mai martaba kullum yake gaya mana a taron mu na baya. In zaka so mutum ka so shi don Allah, haka in zaka ƙi shi ka ƙi shi don Allah. Kullum abin da muke ƙoƙarin yi kenan, mun yi bincike da yawa tun kafin mu fara gabatar da wannan ƙungiya. Dan yanzu haka ƙungiyar nan mun riga mun mata creation, an yi form, bayan form kuma ba kuma wata babba alama mun fitar da riga da wadda da an daɗe ana ta hira za a yi wa ƙungiya riga, za a yi wa ƙungiya riga, amma Allah bai ba mu dama da ya nuna mana wannan rana. Mun daɗe ana sa rana da lokaci akan za a zo, Allah bai ba mu ara mana lokaci, tunda duk mun yadda mun sani cewa duk abin da kaga ya faru ko ya tsaro nufi ne na Allah. Allah ya riga ya gama tsara yadda zai yi. Mun daɗe wannan ƙungiya mai albarka ta Sarkin Waƙan San Kano Foundation, mun zo da mun mu da yawa. Manufa da farko.
To, salamu alaikum. Da farko dai sunana Aliyu Adam, amma an fi sani na da Dawisu Sarkin Waƙa. Dan haka ina jinjina ga mai martaba. Allah ya ƙara lafiya.
Next.
Kana wankuwa amma dai. Yawa.
A dinga ɗaga murya.
Sarki na Sarkin Waƙa, ina fatan alkhairi da mai martaba.
Sunana Ali Yunusa, ina jinjina ga Sarkin Waƙa.
Ina godiya.
Assalamu alaikum. Sunana Adamu Dalhata Ayuba, wanda daga Dorayi, wanda ake nufi daga na Sarkin Waƙa, wanda ake nufi da na Sarkin Waƙa, ko a Instagram ko a Facebook da na Sarkin Waƙa ake yin magana, ko a gida ko a unguwa ko a kasuwa.
Sarki yana godiya.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Nabi Abubakar, ina biyan da Shatima Sarkin Waƙa. Ina gaisuwa ga Sarkin Waƙa.
Shatima. Next.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Sunana Magayakin Sarkin Waƙa. Sunana Abubakar Adam ya kasa, wanda aka fi sani da Magayakin Sarkin Waƙa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Muhammad Siraj Mustafa. Ana kira da Yasir na Sarkin Waƙa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulkadir Sunusi Ibrahim. Ina biyarin da Sa'asin.
Ana taro.
So ina
Sarki yana godiya.
Sunana Najib Yola Abdullahi, wanda ake
Sarki yana godiya.
Babu da Allah ka gudu.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Salisu Garangama. Ne wa sarki fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Nasiru Muhammad, wanda aka fi sani da Autan Sarkin Waƙa.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bashir Aliyu Jafar, wanda aka fi sani da Prince Bash. Ni ne sarkin da wakan Sarkin Waƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hizbullah Ashir Idris, wanda aka fi sani da Khalifa Sarkin Yaƙin Sarkin Waƙa ga wani da zaki.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Gidan Lemo, wanda aka sani da Sai Hankali Sto. Ina biyarin
Sai hankalin Sarkin Waƙa ne.
Ina biyarin da Sarkin Waƙa san Iyan. Ina fatan alkhairi da Sarkin Waƙa, kuma Allah ya mishi lafiya.
Amin.
Muna fatan Allah ya ƙara mishi ɗaukaka fiye da haka.
Amin. NPM. Kishin ƙasa.
Kishin ƙasa.
Sunana Halifa Abubakar ya kasai. To ni ina da sunaye da yawa gaskiya.
To duk sai ka je wasu ai. Ana je
Fara da kishin ƙasa.
Ana kira Turakin Sarkin Waƙa, ana kira na Alhaji
Ana kira na da Ilu da kuma Ciroman Sarkin Waƙa.
Ya Ilu.
To a nan muka zo, sunana Musa Iliyasu, wanda aka fi sani da Musan Waƙa.
A ai sai ka sake, ai ba a bidiyon sa ba ko?
Yawwa.
Suna na Musa Ilyasu, wanda aka fi sani da Musan Waƙa.
Yawwa.